Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Burabusko akwai wani sarki mai suna Mujahid. Sarki Mujahid yana da mata kyakkyawa, wato Sarauniya Afiya. Sarauniya Afiya, kamar yadda na gaya muku, kyakkyawa ce. Ai kuwa tana matuƙar ji da kyawunta. Hakan ya sa kullum da daddare sai ta fita farfajiyar gidan ta kalli hasken farin wata, tana tambayan kanta tana cewa, wai ni kuwa duk ƙauyen nan akwai wacce ta fi ni kyau? Kai, duk faɗin duniyan nan akwai sarauniyar da ta fi ni kyau? Idan akwai, ta yi magana mu ji. Tun tana fitowa ita kaɗai kullum da daddare tana yi wa kanta wannan tambayar, ba ta samun amsa, har wata rana wani aljani ya bayyana a gabanta. Bayan ta yi wannan tambayar tana cewa, wai shin kuwa akwai mai kyawu na duk faɗin ƙauyen nan? Kai, duk faɗin duniyar nan akwai sarauniyar da ta fi ni kyawu? Sai wannan aljanin ya kalle ta ya ce, Sarauniya Afiya, duk faɗin duniyar nan babu sarauniyar da ta kai ki kyawu, ballantana wannan ƙauyen. Ni tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyawu irin naki ba, tabbas kina da kyawu. Sarki Mujahid yana da wata ‘ya guda ɗaya tak, sunanta Gimbiya Madina. Gimbiya Madina dai ita ma kyakkyawar ɗiya ce. Duk da ta san cewa Sarauniya Afiya ba ita ce mahaifiyarta ta asali ba, tana matuƙar ƙaunarta kuma tana yi mata biyayya daidai gwargwado, inda ita ma Sarauniya Afiya take ji a ranta kamar ita ta haifi wannan ɗiya. Suna zaman su lafiya, duk abin da take so tana samu a gurin iyayenta, wato Sarki Mujahid da Sarauniya Afiya. Kamar yadda na gaya muku, Sarauniya Afiya tana ji da kyawunta, kuma kullum da daddare idan sama ya yi haske ta ga farin wata sai ta fito ta yi tambaya ta ce, wai shin akwai mai kyawunta kuwa a faɗin duniyar nan? Yau ma haka ta fito ta ce, o, wai ni kuwa a faɗin duniyar nan akwai wacce ta fi ni kyawu kuwa? Sai wannan aljanin ya bayyana a gabanta ya ce, Gimbiya Afiya, tabbas ke kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Amma fa yanzu na gano wacce ta fi ki kyau, ta fi ki haske, kyawunta har sheƙi yake. Fatarta kuwa tun tana jaririya bai sauya ba har kawo ga girmanta. Kullum haka yake sumul sumul, ko tabo ɗaya babu a jikinta. Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Kano, Anti Anani za ta yi gagarumin taron yara, wato Anani and Kids Fun Fair, a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anti Anani ne kaɗai, inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu a ranar 21 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bus Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo min da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Mu sani cewa babu tikiti a ranar wannan taro, wato ba za mu siyar da tikiti a bakin ƙofa ba. Muna fatan kowane yaro zai mallaki tikitinsa kafin wannan rana. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. A cikin ɓacin rai da tsananin kishi, ta turɓune fuska, ta tambayi wannan aljanin, ta ce, wace ce wannan? Wace ce wannan da kake siffantawa kake cewa ta fi ni kyawu? Aljani ya ce, ba kowa ba ce ranki ya daɗe, illa ɗiyarki, wato Gimbiya Madina. Dama an ce kyawun ɗa ya gaji iyayensa, to ai kuwa ta gado ki a kyau, har ma ta kere ki. Sai ta ce auho, ta ɗan yi yaƙe, amma sam waɗannan maganganun ba su yi mata daɗi a ranta ba. Ta turɓune fuska daga bisani. Washe gari da sassafe ta dai ta samu mai gidanta, wato sarki, ta ce, ranka ya daɗe, ina da wata shawara da nake son na baka. Sarki ya ce, ina jinki sarauniya. Ta ce, ka ga wannan ɗiya tamu, tun da aka haife ta a cikin fadar nan take rayuwarta. Babu wani irin jin daɗi na duniya da ba ta samu, duk abin da take so.
Tana samu ba tare da an ce mata a'a ba. Bata san talauci ba, bata san babu ba, bata san damuwa ba, bata san ƙunci ba. Ita kuwa muke sa ran za ta gaje ka. Kaga kuwa akwai haɗari a ɗauki mulkin wannan gari a miƙa wa yarinyar nan da bata san babu ba, bata san ma menene damuwar talakawa ba. Ka gani a shawarata, ina tunanin ya kamata a kai ta ta koyo ilimin rayuwa. Sarki ya ce, gaskiya wannan shawara taki ta yi, amma a wace makaranta kike son mu tura ta ta koyo wannan ilimi? Sai ta ce, makaranta kuma? Ai ba a koyo irin wannan ilimi a makaranta. Ya kamata dai a tura ta can cikin ƙungurmin daji. Ta je ta ɗanyi rayuwarta a can ita kaɗai a cikin kaɗaici. Ta san rashi, ta san babu, ta san ƙunci, ta san damuwa. Bayan wani lokaci sai a je a ɗauko ta a dawo da ita gida. Sarki ya amince da wannan batu nata. Shikenan sai Sarauniya Afiya ta yi maza ta je ta haɗa baki da kuyangarta. Ta ce idan an raka Gimbiya Madina cikin wannan dajin, ta tabbatar da cewa ta ɓatar da ita yadda ba za ta sake samun damar dawowa cikin wannan masarauta ba. Wato kenan ko a kashe ta ko a barta da rai, amma dai a tabbatar cewa ba za ta sake dawowa ba. Shikenan kuwa washe gari kawai sai Sarauniya Afiya ta tsinci kanta a dokar daji zagaye da dakaru da yawa. Sai ku ta ce musu, ku me nake yi a nan? Wa ya kawo ni nan? Sai ɗaya daga cikin dakarun ya matsa kusa da ita ya ce, ranki ya daɗe, Gimbiya Madina, mahaifinki Sarki Mujahid da mahaifiyarki Sarauniya Afiya su ne suka yanke shawarar kawo ki nan domin a koya miki darasin rayuwa. Sai ku ta ce, me kuke nufi? Ni ce fa Sarauniya Afiya, ba Gimbiya Madina ba. Ba kwa gani na ne? Ni ce fa matar sarki. Me kuke nufi da ni ne? Shi ko ya durƙusar da kansa ya ce, ranki ya daɗe, ‘yar sarki jikar sarki. Tabbas wannan umarni ne daga mahaifinki da mahaifiyarki, kuma ba mu isa mu ƙetare umarninsu ba. Ta yi, ta yi, ta yi su mai da ita gida, amma suka ce ina, umarni suke bi na sarki da sarauniya, saboda haka sai dai ta yi haƙuri. Aiko ta zauna a cikin dajin nan ta dinga rusa ihu, babu wanda ya tanka ta. Har dare yayi bata daina wannan kukan ba. Ɗago kanta kawai da za ta yi, sai ta ga sarki a gabanta. Za ta buɗe baki ta yi magana ya daka mata tsawa. Ya ce, Afiya kenan, shin kin ɗauka ban san cewa ke mayya ba ce? Kina so in turo ‘yata cikin wannan dajin ta ci gaba da rayuwa saboda tsananin kishinki? Kawai saboda kin tambaya an ce ba ke bace kika fi kyawu, ‘yarki ta fi ki kyau, shine kika zo zaki haɗa baki da ni in turo ɗiyata cikin wannan ƙungurmin daji in ya so namun daji su cinye ta. To ni ne nan na sa kika rikida kika ɗauki surar Madina. Duk waɗannan dakarun nawa babu wanda ya san cewa ke ce Sarauniya Afiya. A kallon Gimbiya Madina suke miki, kuma a haka zaki dawwama. Ba za ki sake dawowa cikin masarautata ba, kuma ba za ki sake samun gurbi a zuciyata ko na ‘yata Gimbiya Madina ba. Shi kenan kuwa nan da nan Gimbiya Afiya ta rikida ta zama kamar mayya, duka kayan jikinta kamar tsimmo kara. Ta yi ta yawo a cikin dajin nan tana kuka. Dakarun ma da suka rakota, sarki ya ce su koma. Ita kaɗai take ta yawo babu dare babu rana, ta kasa ci, ta kasa sha, ta rame. Ga kayan jikinta nan dai kamar tsimmo kara. To tana dai ta yawo a cikin wannan daji har ta ga wata 'yar bukka 'yar ƙarama, ga fitilu ko ina. Sai ko ta kusa kai ta shiga cikin wannan bukka, sai ta ga wasu 'yan aljanu guda biyu, ga wani ɗan ƙaramin yaro a kwance ba shi da lafiya, sai kakkarwa yake yi. Su ko wannan aljanun sai ta jiyo suna cewa, anya ko wannan yaron da muka tsinto, anya ko yaron nan zai rayu? Wannan rashin lafiya haka dukkanin magungunan da muka sani a dajin nan mun bashi, amma yaro abu sai gaba yake daɗa yi. Sai kuwa ta ce, Allah sarki, yaro ne ba shi da lafiya? Sai kuwa suka kalle ta suka watsa mata harara. Ba su yadda da ita ba, kuma ba su san ko wace ce ita ba. Ta matso za ta taɓa yaron, suka tunkuɗe hannunta suka ce, ke, kar ki taɓa mana yaro. Sai ta ce, yaron ku ne? Sai suka ce, a'a, tsinto shi muka yi a bakin wani kogi, wataƙila iyayensa ne suka zo ɗiban ruwa suka manta da shi, shine muka ɗauko shi, gashi ko tun da muka ɗauko shi yake ta rashin lafiya. Sai ta ce musu, da za ku bani dama da na kula da shi. Sai can jikinsu ya yi sanyi, suka ga cewa ita ce bil'adama kuma kamar uwa take.
Suka ce bari su bata dama ta ɗan kula da shi ko yaron ya warke. Sai kuwa suka miƙa mata wannan yaro wanda ta dinga kula da shi, ta ɗauke shi, ta ja shi a jiki, ta ba shi magani, ta ba shi abinci, ta yi masa kaza, ta yi wasa da shi kwana da kwanaki har yaro ya fara warwarewa. Su ku 'yan aljanun nan kullum sai sun fita cikin daji sun samo kayan abinci da kayan marmari kala-kala masu daɗi sun kawo musu sun ci. Wata rana da daddare sai ta ji yaron nan yana tari, sai kuwa ta fita cikin dajin nan domin ta nemo 'ya'yan itatuwa ta dandaka ta jiƙa ruwa ta bashi ya sha. Kawai sai wannan aljani ya bayyana a gabanta. Tana ganin shi kuwa sai ta daga kai sama ta ce, "La abokina, yau kai ne a garin?" Sai kuwa ya ce, "Ni ne mana, na je gidanki wato can masarauta amma ban ganki ba." Sai ta ce, "Ka je masarauta? Don Allah ya labarin mai gidana da ɗiyata wato Sarki Mujahid da Gimbiya Madina, da fatan suna cikin ƙoshin lafiya." Sai wannan aljani ya ce, "Tabbas suna nan lafiya, cikin ƙoshin lafiya." Sai ya ce, "Tambayar da kaɗai zaki min kenan?" Sai ta ce, "I, daman so nake na ji lafiyarsu." Sai aljani ya ce, "Yau ba za ki tambaya ba ko ke ce kika fi kowace mace kyawu a duniyan nan?" Sai ku ta ce, Ina amfanin kyawun fuska babu na zuciya? Tabbas ina da kyawu a fuska, amma zuciyata dindim take baƙiƙirin. Haka na bari shaiɗan ya rinjayi zuciyata. Na yi yunƙurin kashe ɗiyata sabida tsananin kishi. Gashi ina nan ina kewarta, gaba ɗaya duniya ta min zafi. Kullum a cikin nadama nake, ina ma zan iya mai da hannun agogo baya. Da ba zan aikata wannan abin da na aikata ba. Allah sarki ɗiyata Gimbiya Madina, Allah ya miki albarka, Allah sa kina cikin ƙoshin lafiya. Tana gama faɗin haka kawai sai ta ga wannan aljanin ya rikida ya koma mijinta wato Sarki Mujahid, wanda ya ce, "Allah sarki, ashe kin yi nadama, kin gane kuskurenki. To ai daman haka nake so. Tun dama can ni ne nan nake rikida nake zama wannan aljani domin in yi miki wannan tambaya a kowace dare. To ranar da na baki amsa cewa ɗiyarki ce tafi kowace mace kyawu a duniya, na garanki ya ɓaci, na yi ta bibiyarki har kika ji huɗubar shaiɗan. Amma yanzu tun da kin gane kuskurenki, sai ki zo in mayar da ke gida, ki je ki ga ɗiyarki, ki nemi gafararta, kuma ku ci gaba da rayuwarku kamar yadda kuka saba cikin jin daɗi da annashuwa." Shikenan kuwa sai ya mai da ita gida. Ai kuwa da Gimbiya Madina ta hango mahaifiyar tata, ta tafi ta rungume ta tana kuka tana, "Mama, ina kika je? Kullum sai na tambaye ki. Sai baba ya ce kin yi tafiya ne, ba za ki jima ba za ki dawo. Na jira ki, na jira ki, na jira ki, amma baki dawo ba. Kullum da kewarki nake kwana." Allah sarki. Sarauniya Afiya ta sake rushewa da kukan da na sani, sannan ta rungume ‘yarta ta nemi gafararta kuma ta yi mata alkawari cewa ba za ta sake barinta ba. Sarauniya Afiya bata manta da wannan ɗan yaron da ke cikin daji ba wanda ba shi da lafiya, inda ta gaya wa sarki. A wannan ranar aka koma cikin wannan daji aka je aka taho da wannan yaron. Aljanun nan suka ce sun yarda ta riƙe shi tunda ita ma bil'adama ce kuma za ta ba shi kulawa yadda ya kamata. Ga yaron nan an kawo shi cikin gidan sarki, aka raɗa masa suna Abdulrahman. Ga Abdulrahman nan da yayarsa wato Gimbiya Madina. Madina tana matuƙar ji da wannan yaro, ta ɗauke shi tamkar ƙaninta wanda mahaifiyarta ta haifa, shi ma kuwa baya nesa da ita. Hakanan suka ci gaba da rayuwarsu a cikin wannan masarauta a cikin farin ciki. Sarauniya Afiya kuwa tunda wannan abu ya faru ta ƙara jin tsananin ƙaunar ‘yarta wato Gimbiya Madina a cikin zuciyarta, inda take bata kulawa ta musamman kuma bata taɓa yarda ta yi nisa da ita. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera Anani ce.